Muslim. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Mu shiga kabari muna musulmi masu imani. In an yi busa ta biyu ta tashin kiyama, Allah ka tashe mu muna musulmi masu imani. Allah ka sauƙaƙa mana tambayar kabari. In an tambaye mu addinin mu, mu ce Islam, musulunci. Masu sukan musulunci, kun halaka. Allahumma sai dai in kun tuba. Lokacin da aka yi tsadar shinkafa da masara, wallahi akwai wanda suke ce muslim muslim ne, muslim muslim, addinin Allah shine ya kawo tsadar. To wannan maganar daga bakin musulmi za ta fita ko ɗayan? To shi ɗayan masu nasa. Aha, ashe ma kuma kun san shi. To na biyu, ta san da wayansu siyasar banza ta bature ce ta ruɗe su. Wasu na neman jama'ar su su zaɓi wanda suke so. Sai aka zo aka ce musulmi a shugabanci, musulmi a mataimaki. Sai na ce alhamdulillah, dama nan muke nema. Na ce muslim muslim. Wannan maganar dan Tinubu na yi? In ma wani na shakka, ba dan Tinubu na yi ba, dan Islam na yi. Wannan maganar dan Atiku na yi? Yaushe ma Atiku zai shiga gurin? Tunda shi ai ba muslim muslim ba ne, sai dai ko Christian muslim ko muslim Christian. To ai muslim muslim daban, wannan daban. To ni na muslim muslim shi yasa na faɗa. Ba ganin dama ba ne. Ubangiji ne ya haɗa ‘yan uwantaka, ya ce al-muslimu akhul muslim, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce shine as-sadiqul masduq. Ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, kada musulmi ya zalunci musulmi. Ku shugabannin ƙasashe musulmi, kar ku zalunce mu ƴan uwanku musulmi. Billahi allazi la ilaha illa hu, a gurin nan nayi wa masu riƙe da gwamnatin yanzu wa'azi, nace kar ku cuci musulmi, nace kar ku yi kabilanci, kar ku ci dukiyar al'umma. In ban faɗa ba, ku ce ban faɗa ba. Wani ya ce ai dan baya son Atiku ne. Ƙarya kake mun, ka je ka tambayi Atiku da kansa ya zo ya ce ni ne waliyin ƴaƴansa. Akan ya yarda da ni ko bai yarda da ni? Ran da na tafi zan yi walittin ƴaƴan nasa, wallahi tallahi ni na biya kuɗin motocin da muka tafi, bai ban kwabo ba, amma ya min kyakkyawar sauka. Mun ci mai kyau, mun sha mai kyau. Rannan ma a jirgin sama na tafi da kuɗinmu, ba da kuɗin Atiku ba. Yana da rai kuwa nake faɗa. Ko ne Atiku ba zan manta da shi ba. Mai manta alheri butuli ne. Allah ka tsare mu daga butulci. Duk duniya iya sani na, wanda ya taɓa rare kuɗi miliyan 20 na naira sanda tana amsa sunan naira ya baiwa Izala, to na farko shine na farko Atiku. Ko ba ku sani ba? A folo Allah ya mara albarka, Allah ya karɓi aikin. Ni ban manta ba.
Allah ya ƙara tabbatar da kai akan gaskiya.
Haka ne. To amma ka san ba sai ka tambaye ni ba, ba dama ka ce min da Atiku da baban kafa, sai ce ta to zagi na kai ke so kai. Kuma zan haɗa mahaifina da Atiku? To kun gana game da musulunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, musulunci ya fi mahaifi a guri na. Na rantse da girman Allah, musulunci ya fi mahaifiyata a guri na. Wallahi tallahi, ba ma sai na faɗa ba, musulunci ya fi mun Tinubu a guri na.
Wallahi tallahi musulunci ya fi mun satashin a guri na. Amma Allah ya haɗa mana zumunci da su, ya ce innamal mu'minuna ikhwa, masu imani kawai su ne yan uwan juna na haƙiƙa. Kuma annabi ya ce al muslimu akhul muslim. In kun ce shi Isma'ila ne ya faɗi wannan, ku faɗa. Faɗar waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduq. Kuma da shakka Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ne. To shi da ya ce mu yarda da musulmin da kayan ko ya duba alqur'ani ne, ya duba sunnar manzo. Don ka zagi Alhaji Abubakar Mahmud Gumi kan ya ce mu yarda da musulmi shugaba, to Allah kake so ka zaga ka kasa faɗa. Amma shine a ranka, shine a ranki. Duk wanda ya zagi musulmi muslim da Allah yake faɗa, ba yanda zai zama mahaddaci sai ya haɗa da inna dina inda Allahil islam a cikin alƙur'ani, sai dai ba zai zama mahaddacin ba. Ko mutum ya ce inna dina inda Allahil islam, ya ce ya karanta hadda alƙur'ani ya cire wannan, mahaddaci ne. To dan me kuke zagin Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi? Dan me kuke zagin malami na Sheikh Ismaila Idris? Dan me kuke haɗa ni ma kuke zagi na? To amma to kun daba a ƙar. Lillahi la ilaha illa huwa, wanda ya je ya ga taron da muka yi wato a birnin Kebbi, to a taron Izala an dare ba kaman wannan ba. Kuma lokacin da muka yi a yanayin rayuwa, Bahaushe kan ce aka cilin waje cilin. Makon da ya wuce muka tafi, na rantse da girman Allah a sani na, har muka je, har muka yi wa'azin, har muka dawo, muka halarci gurin daga Najeriya da Ghana da Nijar da Benin da Kamaru da ina da ina. Wallahi tallahi iya sani na ba a kama mana mutum ɗaya tak ba. To jama'a, mu je wannan tafiyar mu kai lafiya, wa ya kai mu? Ya ba mu iko mai wa'azin lafiya, wa ya hore mana? Mu dawo lafiya, wa ya hore mana? Mu sadu da iyalanmu lafiya, wa ya hore mana? Me yawa daba mu wa Ubangijinmu godiya da shukura. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wallahi wanda bai san dalilin da nake wa Allah godiya ba, daga ciki akwai wannan. Na rantse da girman Allah, ba yanda za a yi in ce na je Kebbi na dawo na ga rashin tsaro, ni ba zan iya faɗa ba. Don Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, ya sa mu samu iyalanmu lafiya, ya tsare mana hatsarin moto, ya tsare mana na babur. Allah ya saka wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da alheri. Allah ya saka wa sojojin Najeriya da alheri masu can fa. Allah ya saka wa DSS masu kyau da alheri, ba masu fafuran masu kuza ba, masu kyan da ke faɗa ba, kar kuma mu kuwa fasara ko aikin DSS kama ɗan kuza, to me kama ɗan kuza ba da shi nake ba. Masu kyau Allah ya musu albarka. Allah ya saka wa lauyoyi da alheri. Jama'a, in za a yi dan Allah, kuna tsammani ni da nasarta mahaifina, mahaifiyata, abokaina, ‘ya'yana, waye, na ce muku addinin musulunci ya fi mun su. Akwai mai shakka cewa haka Sheikh Ismaila Idris yake? Ko ‘ya'yansa sun fi masa Islam? Wanda ya ce a gurin Sheikh Ismaila Idris ɗansa ko ‘ya'yansa sun fi mar Islam, ya cuce shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a gurin Sheikh Ismaila Idris Islam ya fi mar kowa, ya fi mar komai, don malami na ne, na san shi. Wanda ya ce ɗa ya fi mar musulunci, ƙarya ya mar. Ko a cikin ku akwai wanda yake ganin wala ya zamanto yana wa'azin musulunci lokacin ba ma da matar, ba da ɗan, kuma ya yi musulunci ya kammala shi lami lafiya har ranar da zai koma ga Allah. Sai da Allah ya bani iko ina nan, ya ce a kira ni, Za mun je mun gaishe da ishe shi da Malam Sa'idu, mun dawo makaranta Madrasatul Dirasatul Islamiyya Al-Aliya, sai ce ku je ku ce Alhaji Sani ya zo. Ba ni ɗaya bane, zan gaya muku shaidu. Sai aka zo aka ce wani in zo. Na ce Malam Sa'idu ka jira ni. Ya ce to. Na zo na samu malam, na ce assalamu alaikum. Ya ce alaikum salam. Na ce an ce mun kana kira na. Ya ce eh ƙwarai. Ya ce alheri ne muka samu, an kawo mun kujera aikin haji, shi na je a kira ka in baka. Sai ya ce ai ka yi aikin haji. Na ce na yi aikin haji malam. Ya ce to kai dai na ba an gogata. Wallahi tallahi la ilaha illa huwa. Malam ya bani takardar wannan kujerar aikin haji. Aikin ƙarshe ba da kujerar haji don a je a kaɗe ta Allah da ibada. Ina gurin Dr. Umar wanda kan ya rasu ya zama profesa, yana gurin. Daga lokacin da ya bamu ɗin nan ba a yi minti 4 ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ji ɗan malam, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta. Kai malam ya yarda dai, na gode Allah. Jama'a wallahi mu riƙa jin daɗi a ce mahaifiyata ta yarda da ni, mahaifina ya yarda da ni, malamina ya yarda da ni, abokina ya yarda da ni, jama'a sun yarda da ni. Daɗi ko kowa abin damuwa. To bari ba ku misali. Ina principal, kuma malam ɗin ne yana dawo daga makaranta, ya ce ka zo ka riƙe nan kai principal. Na ce malam ban taɓa principal ba. Ya ce to ai za ka yi kuma yau. Da Malam Ali ne principal ɗin. Ya ce ka je makaranta ka ƙaro karatu. Akan yana son sa ko yana ƙin sa. A iya ma abin da Malam Ali Sange ya sani, yana tsammani akwai wanda ya fi wa Sheikh Ismaila Idris Islam. Dan me zai zo zagin Islam? A ce ai dan an gaba ubansa ne, ubansa musulmi ne. Wallahi tallahi Sheikh Ismaila Idris baya cikin zagin masu wa'azi. Shi ne wa'azin ne, kuma kan wa'azin masu zagin sa suka zage shi. Ko ka gane ko kar ka gane. To jama'a, babban wani Malam Muhammadu Awwal, Allah ji kansa ya rahamshe shi, yana shugaban malaman basa. Sai ta wata ran na principal ya zo ya ce Alhaji Sani, ya ce na samu ƴansu kuɗi ne ga naka. Na ce na gode. Ya ce zo mu je mu kai wa malam nasa. Sai na tashi muka je muka samu malam a farko farkon sunnan nan wacce take Madara Junction ɗin nan. Sai muka je muka samu malam shi ɗaya a ofishin da yake zama. Muka shiga mu bi muka sallama, assalamu alaikum. Ya ce alaikum salam. Ya ce Malam Muhammadu, ya babba mu hannu. Ka san mu ba shehuntaka muke ba, mu musulunci muke yi. Ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annaba, shugaban manzanni, shugaban talikai duka. Amma duk almajiransa sai yana ce ashabi, abokaina. In ko ka je ka ga sharrin shehunai, to wanda ya ce muridinsa ne ca zai tsaya shehuna nan. Domin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ashabi, abokaina. Mu banda mu a walakantar da wanda Allah ya ba mu abin da za mu karantar da shi, banda mu a walakanta shi, banda mu a walakanta malamanmu, banda mu a walakanta iyayenmu, banda mu a walakanta ƴan uwanmu musulmi. Al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba, wala yazlimuhu. In ga musulmi ya tsaya ana ja in ja, to musulmi ba zai sallama musulmi ya ce ya sallama shi a je a cuce shi ba. Don aka zo tsayawa, aka zo a tsayawa a ƙuri'a, musulmi na neman tamu, kafiri na neman tasu, ma sallama namu? Wala yaslimuhu, inda musulmin ne ba zai sallama shi ba. Muslim, muslim, ba za mu sallama musulmi ba har abada. Sai Malam Muhammad Awa ya ce malam, ya ɗauko ɗarin kuɗi, ya ce malam ga wani kuɗi ne na samu, na ce bari mu kawo maka. Ya karɓa ya ce to Allah ya muku albarka. Ya ce amin. Ku duba gwaninta ta Allah, kafin mu rufe baki ne wani abu, Sai ga wani mutum sai zo ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Ya ce, "Akar makalla, na zo ina son ganin ka ne." Sai ya ce, "A to ka zo ka gaya min duk abin da za ka gaya min, wayannan ƴan uwana ne." Ya ce ba sai sun fita ba. Sai ya fito, sai ya ɗauko wani kuɗi a jaka mai yawa, sai ya ce, "Malam, na kawo maka ne fi sabilillah." Sai malam ya ce, "To Malam Muhammad Awal, yi mar addu'a." Sai malam ya mar addu'a. Mutumin nan ne ban san shi ba, amma in yana da rai zai san an yi haka. Muka masa addu'a, sai ya fita. Sai malam ya ce, "To kwance kuɗin." Ya kwance, sai ya ce raba shi gida uku daidai wa daidai. Muka ce, "Ba malam, ya za a yi haka mu?" Ya ce, "A to kai da ka samo naka na sani ne, baka kawo min ba." Muka yi shiru. Ya ce daidai wa daida za ka raba. Wallahi talla sai da aka raba daidai wa daida, malam ya ce to yayi. Sai ya ɗau ɗaya, ya ce, "Kai ɗauki ɗaya." Ya ce, "Alhaji Sani, ɗau ɗaya." Muka ɗauka. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a sunna muka yi haka da malam. Komai gida don cinka ka ce bai yarda da mu ba, ka ce ba mu yarda da shi ba. To me ya haɗa mu da shi? Islam ne, imani ne. To na ga lokaci yayi, amma ban faɗi wani abu. Jama'a, yanzu nan ma buhun wake 200,000 ne, buhun shinkafa 100,000 ne ko da goma yanzu ya yi ƙasa. Buhun masara 100,000 ne ko 60,000, 30. Arha muka samu ko tsada? To masu zagin Ubangiji dan tsada, to ga arha ta zo, kun ji suna yaban Allah, suna gode mai. To ashe dama ba wai tsadar ce ta dame su ba, kafirci ne ya dame su. Don da shi ya yi sauƙi shiru, kuma suna da mugun nufi. Akwai wanda ya je ya sari shinkafa 110,000, ya ce mu je in garin ba nisa, ya ce sai ta ninka. Yana tausayin 'yan Najeriya. To sai Allah ya saukar da ita, sai ya tafka asara. Sai na ce ai wa mutane farfaganda, Tinubu baya son 'yan arewa. Sai ce menene? Aka ce ya shigo da masara. To Tinubun kuma ai baya ruwa. To amma na ruwa, Tinubu na tsirar da masara, yana tsirar da shinkafa. Allah ya ba mu shinkafa, ya ba mu, mun gode masa. Allah ya ba mu masara, ya ba mu, mun gode masa. Allah ya ba mu dankalin turawa, ya ba mu, mun gode masa. Allah ya ba mu dankalin mu na ƙasa Hausa, ya ba mu, mun gode masa. To wanda ya alaƙanta samu da rashi da wani Allah, kafiri. Ko mai bangar ka je ka yi wa ko wanda za ka yi wa banga. Wallahi talla, Allah shine arrazi, Allah shine al-mu'ti, Allah shine al-mani'u. اللهم ارزقنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah saka wa gwamnan Kebbi da albarka da alheri, shine Ahmad Aliyu Nasiru Kauran Gwandu. Allah mar albarka, Allah taimake shi, ya ɗauki nauyin wa'azi. Sheikh Abdulrahman Isa da ya dinga gaya min alherin gwamnan Kebbi na yanzu. Wallahi in dai kana da imani, in ka ji sai kai farin ciki. Duk da Nasiru Kauran Gwandu, gwamnan Kebbi mai ci, Allah mar albarka, Allah maimaita. In ba ka so kai ma faɗi naka. Gwamnan Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, Allah mar albarka, Allah maimaita. Kai kana da naka, faɗin naka, naka naka. Allah ya saka wa gwamnan Katsina Dr. Dikko ko Radda, Gwagwaren Katsina. Allah ya saka musu da alheri. Jama'a, da muka zo muka fito, wayansu sun fito daga Benin, wayansu sun fito daga Nijar, wayansu wane ne aka kama mana? Ba mu keta jihohinsu ba. To mu ce da tsaro ko mu ce ba tsaro? To mu ba butulci. Mai butulci ya ce ba tsaro, amma mu mun san da tsaro. Ba mun san wanda ya kawo tsaro sai Allah. Kuma muna yaba wa sojojin Najeriya masu kyau. Muna yaba wa 'yan siyasar Najeriya masu kyau. Jama'a, ga wani kuma za ku ji abin mamaki. Sai ina yaba wa gwamnan Filato mai ci yanzu na PDP, ban na sunansa uku. To kun ji sunansa. Wallahi tallahi, abin da wayansu ma'aikatansa suka shirya ya za ta da Sabon Layi. Sai muka gana da wani kwamishinan sa, ana ce masa Lawan Datti ne ko? Na ce masa, in ka je ka gaya wa gwamna, ka ce masa wannan gurin filin ƙwallon, ka ce garin Sabon Layin ya girme shi. Ka ce in ka ji ana buga ƙwallo, to mutum ne ya ci ya sha ya ƙoshi. Na ce ba za a rushe ɗan adam dan bol ba. Na ce tsakanin na da shi da amana, ya ce mun riƙa ba shi shawara. To kai tun da kwamishinan sa ne, bari fara maka tambaya. Na ce yanzu a damana nan kai inda za ka zo kana da fegi ko kuma gida, za ka ji daɗi a rushe maka? Ya ce ba zai ba. Ya ce to je ka gaya wa gwamna, masu jin haushin gwamnatinsa suna so su haɗa shi da mutane. Ni kuma ina son jihar Filato da kyau, ina so ya yi gama gwamnati lafiya. Da ya ce a rushe, da ya ce ya janye, wanda muke so? To wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, deputy director namu na agaji, Malam Ibrahim Shaibu, sai ce Lawan Dattin yaro ya tare da ni ina mace shara, suka ce ai ba zai iya gani na yanzu ba. Sai ce to ga wa Alhaji Sani, mai girma gwamnan jihar Filato ya ce wannan abin da zai taba rayukan mutane da garin ya soke, ya janye. Mu mar addu'a mai kyau ko kuwa ina saka masa alheri. Masu neman su cuci jihar Filato da suka kafa maka tarko, Allah ya fidda kai. To su ma Allah ya buɗe musu ƙofa su tuba. Allah ya yi mana jihar Filato lafiya. Allah ya buɗe maka ƙofa zuwa musulunci. Ne da wani wanda na ke fara da shi. Ban sai muku ku zaɓo fasto a jihar Benue ba, na san shi ne. Sai rana da mai girma shugaban ƙasa ya ce su zo gurin su mana addu'o'in alheri, suna da nan fawon shugaban jam'iyyar su. Da ni ga ni ba da wata jam'iyyar za su ni mai kyau nake ne. Haka ne ko ba haka ba? Allah zo da Najeriya lafiya. Kan kuma ƴaƴan ku suna kaɗe kaɗe da raye. Ila la ilaha illa huwa, Isra'ila ta taɓa baiwa wata ƙasa daloli sun kai miliyan kaza. Na cewa ƙasar kar ki karɓa, in kin karɓa za su rushe miki ƙasa. Ta Abduddina da aka karɓa, ina tsammanin ƙasar hayyacin da take ciki yanzu bai kai na kafin ta karɓa ba. In ka bar ɗanka na raye-raye da kaɗe-kaɗe, ana ce sai su fashe su ta gudu suna mutuwa. Amma ni ko dai za ku ba da shaida, na ce ya jama'ar musulmi, banda tsoro da muka dogara da Allah ba mu tsorata ba. Ya kuka ga yadda Jos take yanzu? Ya kuka ga zaman lafiya da lafiya? Allah ka ƙara wa Sokoto zaman lafiya. Allah ka ƙara wa Katsina zaman lafiya. Allah ka ƙara wa Kaduna zaman lafiya. Allah ka ƙara wa Gombe zaman lafiya. Allah ka ƙara wa Anambra zaman lafiya. Amma Allah ka ƙara wa Imo zaman lafiya. Don gwamnan Imo Inyamuri sai da ya ce ya biya wa musulmi kujera 300 su je aikin hajji kyauta. Ko ba ku ji ba? To ke ki an dole tun da nake a Najeriya ba san wani shugaban ƙasan da ya ware biliyan 90 ya bai wa alhazai ba sai Ahmad Bola Tinubu.
Mu faɗa ko ba faɗa? Allah albarka, Allah ƙara mana albarka, Allah zai da mu lafiya, Allah ya darajojin mu cikin gidan aljanna firdaus.